Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yakan ƙwanƙwasa zukatan al'umma domin jin irin halin da suka tsinci kansu na farin ciki ko akasin haka. Daga bisani kuma mu koyi darasi a cikin labarin da muka ji daga gare su. Haka zalika, shirin Labarina shiri ne da mukan gayyato baƙo ko baƙuwa cikin ɗakinmu na gabatar da shirye-shirye. Wani lokacin kuma mukan karɓi saƙon katta kwana na takarda ko kuma ta wayar hannu ga waɗanda ba sa buƙatar a bayyana sunansu ko kuma fuskokinsu a akwatin talabijin. A wannan mako mun samu damar ɗauko muku labarin wata baiwar Allah wacce iyayenta suka tilasta mata a bisa ƙarancin shekarunta domin yi mata auren dole tare da wani tsoho. Daga bisani kuma ya azabtar da ita, ya yi amfani da rashin soyayya da take tsakaninsu da kuma ƙarancin shekarun da ta zo da shi, ya dinga azabtar da ita, wanda hakan ya sa hukumar kare haƙƙin bil'adama ta shigo cikin al'amarin. Masu iya magana dai sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ga dai labarin tiryan-tiryan daga bakin mai ita.
In ce wallahi ban auren shi, ko da sama da ƙasa za ta gamewa, ni ban auren shi. Ni tai wurin wan mahaifina ɗin da an shi kuɗi, ni ce dan Allah dan Annabi baba ka taimaka mu ga ka aura man shi ya dan daraja albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka taimaka man. Ya ce aure kamar an yi an gama. Ni ce ni kuma ba ni yadda. Haka an ka ba ni kashi, an ka ɗaure ni cikin ɗaki, an ka ce ba ni ba hita. Sai da an ka ɗaura aure an ka hekar da niya, an ka bani samun shaƙiƙet gare su.
Dakan horon da kika yi, shin surhe kike yi ko kuma ya?
I, sai ne surhe, kuma ba a bani ko naira 5, kuma dawa ce ba gero ba. Kuma haka in za a yo iba da rihewa ya ce sai an yi sussuka da ni. Wata rana ban da lafiya kama ni yana bugu yana shuri na sai na je wurin sussuka ɗin. Haka ni ɗauki taɓarya akan haka nan ne bugun da ya mani, kuma ga yayi san dole sai na yi sussuka. Ya ce wallahi sai na yi ta, ni yi ta ba ni da lafiya, ya ƙi ya kai na asibiti. Cikin ni dai wannan abun haka har an ni gane hanyar gida. Wani ta rana da ya ban kashi, ni je gidanmu ƙara wata ɗaya wata biyu, mutunan nan ko leƙowa bai yo ba. Haka sun ka ɗauke ni kuma sun ka maidar da ni haccan niya ba biko ba komi. Mutanen can an kai ta man dariya, shi ma yana cewa inda dai bai san uwayen nawa ba sa sona ba. Haka ya masu magani, maganin da har abada ba za su taɓa ansata ba. Sai na ga cewa gwanda kare da niya. Na koma yana ta mun walakanci kala-kala. Ubana ya rasu, to yanzu na dai san da cewa ƴan uwan ubana ba tausayi na za su ji ba. In ubana bai da damar ya mallake shi, to ƴan uwan shi fa ai ya gama da su dai. Yanzu dai ba sona suke ba. Abubuwa da yawa yi ta man ta har na gaji na dawowa ta. Ƴan uwana kuma sun ka ɗora da buguna, su sa man mari mari ya ta ci min ƙafa, da zaune zan kwana, da zaune zan kwana, ba ni da dama in yi wani sakaci. An ka kai ni cikin kicin, an ka kulle ni kicin ɗin wan ƙanin babanmu, an ka kulle ni cikin wannan kicin ɗin. Kitsari da ciki zane shi, kashi ma haka nan ne, cikin ƙazanta, ga sanyi ana ruwa hakan ga, amma za a bari na. Ga kicin ɗin buɗe ne, sito ne, haka nan za a bari na haka nan, sai tabarma da za a aza ta a rufe ni.
Ya kika samu ki ci abinci?
Ciki sai sun buɗe min hannu, in sun ka buɗe min hannu ɗin kana su ce in ci, in na ci kuma sai su maidar da hannu ɗin su ce.
Haka hannu an samu ki?
Iya, an samu kaca ce an ka game hannuwa na baya an ka ɗaure su. To sai da wannan sai sun kai min barazana cewa za su cire min hannu. Ni ce ni kuma ban yadda a cire min hannu. Suna duka na suna ƙara. To ni kuma da na ji abin nasu kamar da gaske ne, wata rana sai na buge kaca ɗin, na ta zan tahiyata. Ina shigewa cikin dawoyi ga kaca ɗin in haɗe in tashi cikin kuyi, sai kawai matar tashi ta kirawo shi ta ce ba ni nan na tsere. Haka sun ka kamo ni, bulala sun ka aro wurin 'yan sanda ta bugun barayi, sun kai ta kashina da ita su huɗu. Suna buguna da ita da kaca, wangai jana wangai jana, jikina sai da sun kai mishi jini jini cikin rariya, sun ka ɓaɓɓarke min kaya tsirara sun ka tahi da niya.
Sun ka tahi da ni, sun ka ƙara ɗaure ni ɗin. Sun ka
Ina jin ki.
Sun ka ƙara ɗaure ni ɗin. Haka nan niya na ta hankuri. Sai wata rana na roƙe sun ce dan Allah su cire ni cikin akubar ga, dan Allah. Sun ka ce ai in sun ka sake ni tserewa zan yi wurin yawon karuwanci ne. Na ce duk azabar da kuka bani, kun taɓa ganin na ban nan niya? Ba ku taɓa ganin na ba ku ba. Ko zan iya barin ku, ni ba zan iya barin uwata ba. Dan ni na ga cin kashin da ake makaruwai, ba zan iya fuskantar karuwanci ba. Shi nashi sun ka ce min duk na sake na ƙara baro gidan miji, ba su ba ni, ko kashe ni zai yi in zauna can niya. Kuma duk gaban shi sai sun ka ce min duk kashin da za yi min ya min, in dai hannu sake ni mai ba daidai ba. Sun ka sai mai bulala, sun ka haɗa da ita, sun ka haɗa shi da ita, sun kai min ɗinki biyu. Sai ce baƙaƙar na ce a bani gado na in ta tahiya ta wurin yawon karuwanci. Sun ka ja ni, sun ka kai ni cikin ɗakin mahaifina, sun ka ɗaɗɗaure ni. Babbar taya ta titiri haka sun ka sa kaca tsakiya nake, sun ka sa kaca sun ka ɗaɗɗaure ni cikinta. Haka ne ta rayuwa, sai in za a ban abinci a buɗe ni. Wata rana ba su ban abinci ba, sai na kucce na roƙe ta ta banni wurinta har in warke ɗin, kana zan ta tafiya ta. Kaga tausayi na ta dinga kai na asibiti har na samu sauƙi na warke. Kanan ni kuma na kawo kuka na a nan niya. Ina roƙon dan Allah a taimaka man a ceci rayuwata ga da shiga haɗari. Dan Allah a taimaka mani.
Duk irin daɗewar da zaki yi ki je wani
Wallahi har wata 6 na yi cikin kasuwar daji, bai taɓa tahowa ba, sai da sun ka roƙe shi ya taho ya tahi da niya.
Labarin wannan yarinya mai suna na Aisha labari ne mai matuƙar tayar da hankali, musamman ga dukkanin wanda ya haifa ko kuma yake da tausayi. Nana Aisha duka-duka shekarunta 17 a duniya, amma shekarunta 3 a gidan miji, ma'ana an aura mata wani tsoho ne tun tana shekaru 15 a duniya. Da take ba da labari bayan ta zo hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, ta bayyana cewa tsohon ya ganta ne a kasuwa, wanda ya bayyana yana son ta, wanda tun a lokacin ta bayyana ita kan ba ta son sa, sai dai ya yi iƙirarin cewa shi kan ai ko ta so ko kar ta so dole sai ta aure shi. Wanda bayan haka ne iyayenta sun kai mata ƙarfa-ƙarfa sun ka aura mata shiya, wanda an ka waye gari an kai ta wani ƙauye inda sai ta sussuka da hannunta sannan ta zo ta yi surhe ta kuma daka ta yi hura domin shayar da garkensa. Kamar yadda take bayani, wannan yarinya ta bayyana cewa wannan bawan Allah tsoho ne ya yi warin kakanta, amma haka aka runce idanu aka aura mata shiya. Wannan yarinya ta yi bayani dalla-dalla kamar yadda kun ji a shimfiɗar shirin, irin wahalhalu da ta sha a hannun wancan tsohon mijin nata, ko in ce mijinta, da kuma irin wahalhalun da take ci gaba da sha a gidansu, kasancewar mahaifinta ya rasu, mahaifiyarta kuma tun kafin ya rasu ɗin sun ka rabu da mahaifin nata. A cikin wannan bidiyo za ku ji cikakkiyar zantawa da ita da kuma zantawa da shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, wanda sun ka bayyana cewa tabbas za su shiga su fita domin tabbatar da cewa sun ceto wannan yarinya daga wannan masiha da take ciki. Ga dai cikakken bidiyon zantawar mu ta kaya da su a ofishin wannan hukuma da ke Gusau, jihar Zamfara.
Sunana na Aisha.
Shekarunki nawa?
Shekara ta cikin ta 17.
Daga ina kin ka zo nan?
Gada unguwar Shiya.
Wane gari?
Janyau ta Gabas.
Daga Gusau?
Eh.
Ke asalin ina ce?
Ni asalin kasuwar daji.
A ga ki kin zo a wannan ofishi. A me ya kawo ki?
Na taho ne akan iyayena kuma da mijin da sun ka aura min.
Yaushe an ka maki auren?
Yanzu shekara cikin ta uku annan.
A kin haihu?
A'a, ban haihu ba.
A ya me ya faru wurin yin auren?
Eh, na ina talla a kasuwa, ina saidar da ƙwai. Wani tsofo ya gane ni ya nuna cewa yana so na saboda ina kai masu ƙwai a kasuwa ɗin. To sai nuna cewa ni ma gaskiya gaskiya ba na san shi. Sai ya ce min a'a, wallahi shi sai ya aure ni ko ta halin a'a ne. Ni ya kaina. Sai ce ni gaskiya kau ba zan iya auren ka ba. Sai ce mu to wallahi in sha kurumina in gani da kaina sai na so shi. Ni ce Ubangiji Allah ya kare ni. Sai kawai sati ya dawo ya ce min in zo mu je, ya je gidanmu. Na ce mishi ba zan je ba. Sai ya ce min in dai zo mu je, akwai abin da zai faɗi. Ya tafi gidanmu ɗin. Na ce to ga uwaye.
Wa ya nuna mai gidan naku?
Ni na kai shi. Da na kai shi gidan namu sun ce to ga uwaye na nan wurin wan mahaifina, amma yanzu Allah ma ya mai cikawa. Da na kai shi.
Ina Mahaifinki yake?
Mahaifina tsohon soja ne, shi ma Allah ya mai cikawa.
Tun yaushe?
Yanzu shekara 1 da wata 2.
Kafin a yi auren ko bayan auren?
A'a, bayan auren.
Ya rasu?
Eh.
Ko da ya rasu yana wurin aikin soja ya rasu ko bayan ritaya?
A'a, tun ma akasali ma tun da an ka haife ni ya yi ritaya ga soja da Legas ya dawo Zamfara.
Da ya je gidanku?
Eh, da ya je gidanmu ɗin sai nuna cewa sona ya kai yan uwana, sai sun ka nuna to inda dai na kawo shi ai ni ma son shi nake. Sai ya bayar da kuɗin an gani ana so 10,000. Ya ce to shi kenan, ya ta tafiya shi. An ka taho an ka kawo mun waya, sai nuna cewa ni gaskiya mutunan nan ban kwanta da shi ga rayuwata ba. Yan gidanmu sai suna nuna mun cewa a'a, sai ina masu kama cewa ma ina son shi ne. Kuskuren da ni ina cewa a ƙyale ni da shi ya. Yan mata nan ne dai ana ta magana, sun ce ni dai a ƙyale ni da shi ya. Kaddara duk yadda ta fasalto ma bawa ya iya rungumata. Ko wacce yana son ka, ai lalle ne in dai tsakanin da Allah ne yana son ka, to ai ba matsala ba ce ba. An ka nuna man nisan gari, na ce ni ba matsala ta ba ce ba da nisan gari. To kawai dai sati na dawowa ni nuna cewa kamar ni ba a yi wannan ma da ni ba. In ce wallahi ban auren shi ko da sama da ƙasa za ta gamewa, ni ban auren shi. Ni tai wurin wan mahaifina ɗin da an shi kuɗi, ni ce dan Allah dan Annabi baba ka taimaka mu ga ka aura man shi ya dan darajar albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka taimaka man. Ya ce aure kamar an yi an gama, son nake in mai da su mutanen banza. Ina ta cewa haka nan su taimaka min, duk kullum in tai wurin shi, kullum in tai wurin shi. Kawai sai an ka ce zuwa na boko an yanke shi, allo ma haka, islam ma haka. Ni kuwa ni nuna cewa sai dai a hana ni boko, amma ilimin addini ba za a hana ni ba. An ka zira mahaifina kahin ya rasu, an ka ce ya ɗaure ni da mari, ya samu kaca kwana 2 ƙafafuwa na sun ka kumbure. Da sun ka kumbure ɗin sai ya cire min shi, ya ce shi bai iya ganin ɗan shi cikin wagga lalura. To ƴan uwan shi dai duk sun kai ta nuna jan haushin abun kenan ba za su iya yin abu ga ɗiyan shi ba. Ya ce musu a'a, ba haka nan ba ne ba, abun nan ba haka nan yake ba. To sai gaya an ka zo an ka ce wan mahaifina ya tsaidar da magana, nan da sati 2 za a haɗa da na ƙanan shi a yi aure. Ni ce ni kuma ba ni yadda. Haka an ka ba ni kashi, an ka ɗaure ni cikin ɗaki, an ka ce ba ni ba hita. Sai da an ka ɗaura aure an ka hekar da niya, an ka kai ni gidan wanka. To sarwayi na wanda nake so ya ba ni sarƙa, sai ana nuna min babanmu cewa ai ina da wata sarƙa na nan ga jikina, ba ni son ma ko taɓa ta ana yi. An yi an yi in cire a yi min wanka, na ƙi yadda. To sai gwaggon tamu na ɗauki ruwan lallen wanka ɗin ni lema mata su ga jiki. Ni hito ina kuka, ina gudu zan tserewa.
Sai an ka tafi kasuwa, an ka faɗi ma mahaifina zai ma tahiya Abuja, sai an ka kirawo shi, ya taho ya kama kashi na cikin ɗaki ya sani. Tun da la'asar ake buguna har zuwa bayan isha'i, su ma na uku. Kana sai da baya da an ka gama kashin nawa, kana na ɗauko mashi kaca ɗin ni miƙa mai, ce yanzu ashe akan wagga abu ce aka cewa wani abu ne aga wayana. Ya ce har abada to shi bai ƙara buguna, inda dai ya gane cewa abun ba so ba ne ba. To ga da sa'ilin ne an ka ɗauke ni ranar Lahadi, an ka ce za a kai ni gidan shi, shi can Sabon Birni wajen Nijar. Da an ka ɗauke ni, na ce ni kuma ban zuwa sai da abokiyata. An ka haɗa ni da abokiyata an ka kai ni. An ka kai ni wata ɗaya, wata biyu ba mu zaman lahiya da shi, saboda ni ban iya dakan hura ba. Su kuma ko tuwo ba a yi, kuma ga gidan shi da taro, sai a ce wadda ake ɗakin ta sai ta yi dakan hurar da za a sha kwana 2. Ni kuma ba ni iyawa, akan haka nan yake buguna, ya ce wallahi sai na yi. Ni kuma ban san hanyar zuwa gida ba saboda ɓarayi a wajajen har cikin gari nan ana ganin ɓarayi, ni kuma ban iya hita in ce zan gudu.
A shi shekara ta nawa?
Shi tsohon? Gaskiya ban san shekarun shi ba, amma ya kama girma, yana da jikoki da ɗiya, mazan shi uku sun kai aure.
Ɗaya ne maza uku sun kai aure?
I, mata ƙwara biyu. Sauran ɗiyan suna nan gida, matar shi biyu da tsohuwa da kuma wadda ke bi mani a ta uku. Haka kuma suke haɗe min kai, ba su bari na sheƙeƙet. Ya auro 'yar Zamfara ya kawo ta cikin su Gobirawa. Ba ni samun shaƙeƙet gare su.
Dakan horon da kika yi, shin surhe kike yi ko kuma ya?
I, sai ne surhe, kuma ba a bani ko naira 5, kuma dawa ce ba gero ba. Kuma haka in za a yo iba da rihewa ya ce sai an yi sussuka da ni. Wata rana ban da lafiya kama ni yana bugu yana shuri na sai na je wurin sussuka ɗin. Haka ni ɗauki taɓarya. Akan haka nan ne bugun da ya mani kuma ga yayi san dole sai na yi sussuka. Ya ce wallahi sai na yi ta, ni yi ta. Ba ni da lafiya ya ƙi ya kai na asibiti. Cikin ni dai wannan abun haka har an ni gane hanyar gida. Wani ta rana da ya ban kashi. Ni je gidanmu, su ma sun ka nuna cewa sai na koma. Sa'ilin ba a su ba su fara wannan man bugun batun wancan da sun kai min kayan aure. Sun ka maidar da niya, na ƙara dawowa ta ce ni kuma ban zama inda dai ba ni san shi. Da an ka maidar da ni ɗin, shi kenan niya yanzu. Shi kenan niya sai sun ka ce to inda dai har ban son shi in zauna har bayan azumi. Bisanin shekara ta kusan zuwa ga auren sun ka ce in zauna har bayan azumi za su kirawo ni su san abin da za su yi kadda mahita. An ka taho ni ga wata ɗaya, wata biyu abun ba su ce komi ba, ni kuma ni dawowa ta na zauna wurin su. Wata na ɗaya, wata na biyu, wata na uku ba mai ce min ƙala. Abu sun kai min kala kala. Bisani shi kuma mahaifin namu Allah ya kawo rabuwarsu da mamanmu. Cikin gida wata rana ya ɗauko akwati na jefa mun ya ce in wuce in ta tahiya inda dai ba ni zauna a gidan aure ɗin. Ni ce ni baba ba haka nan ba ne babu, wallahi ina son zama aure, amma ni dai wancan mutumin kawai abban so baba. Dan Allah ka taimaka min ka raba ni da shiya. Sai ce min to yayi in zauna. Ni zauna na ƙara wata ɗaya, wata biyu, mutumin nan ko leƙowa bai yo ba. Haka sun ka ɗauke ni kuma sun ka maidar da ni haccan niya ba biyu ko ba komi. Mutanen can an kai ta man dariya, shi ma yana cewa inda dai bai san uwayen nawa ba sa sona ba. Haka ya masu magani, maganin da har abada ba za su taɓa ansata ba. Sai na ga cewa gwanda kare da niya. To ranar da na ƙara komawa na yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku, sai babanmu wata ran zai Abuja ɗin. Sai na taho ina roƙon shi, baba dan Allah ka yahe min duk abin da nan maka. Sai ya ce min shi wallahi ban mai komi ba, kuskure ne shi ya aikata shi da shi da ƴan uwan shi, dan ai haka shi zai neman gafara. Tan ce a'a baba dan Allah ka yahe min. Ya ce ya yahe min duniya da lahira. Ya nima ce baba ni ma ko da ka min wani abu balle baka yi min komi ba, na yafe maka duniya da lahira. Ya taka mota ya Abuja, yan uwan ubana sun ka zo sun ka ɗauke ni sun ka maidar da ni Sabon Birni.
Ranar Atanin na yi sai an ka kira an ka ce baban mu na nan ya hatsari bai da lafiya. Maman mu ta kira, ashe shi mijin nawa an sanar da shi tun ranar da an ce mishi baban mu ya haɗari ya rasu. Ya ƙi ya faɗi, ya ce ga dawowar mu sai a ce mishi ya rasu, Allah ya ji kanshi, ai shi ma uwayen shi sun rasu. Ranar Atanin ɗin da na taho iyaka na isko ana addu'a. An kai addu'a wan sahaki kuma sun ka ce in koma, na koma. Wata na 5 can niya. Cikin
Shi mijin naki tare da shi kun ka zo ko kuma dai ke kaɗai kin ka zo?
Tare da shi mun ka taho, tabbas tare da shi mun ka taho da ƴan uwan shi, sai dai da an ka ci ko gwaf sun kana an ka taho, ko shi ba su tsaitsaya komi ba, sun ka wuce wasu suna gaisuwa sun ka wuce wasu.
Bayan kin koma?
Bayan na koma yana ta mun walakanci kala-kala, ubana ya rasu, to yanzu na dai san da cewa ƴan uwan ubana ba tausayi na za su ji ba. In ubana bai da damar ya mallake shi, to ƴan uwan shi fa ai ya gama da su dai, yanzu dai ba so na suke ba. Abubuwa da yawa yi ta man ta har na gaji na dawowa ta, ƴan uwana kuma sun ka ɗora da buguna, su sa man mari mari ya ta ci min ƙafa, da zaune zan kwana, da zaune zan kwana, ba ni da dama in yi wani sakaci. An ka kai ni cikin kicin, an ka kulle ni kicin ɗin wan ƙanin babanmu, an ka kulle ni cikin wannan kicin ɗin. Kitsari da ciki zane shi, kashi ma haka nan ne, cikin ƙazanta, ga sanyi ana ruwa hakan ga, amma za a bari na. Ga kicin ɗin buɗe ne, sito ne, haka nan za a bari na haka nan, sai tabarma da za a aza ta a rufe ni.
Ya kika samu ki ci abinci?
Ciki sai sun buɗe min hannu, in sun ka buɗe min hannu ɗin kana su ce in ci, in na ci kuma sai su maidar da hannu ɗin su ce.
Haka hannu an samu ki?
Iya, an samu kaca ce an ka game hannuwa na baya an ka ɗaure su. To sai da wannan sai sun kai min barazana cewa za su cire min hannu. Ni ce ni kuma ban yadda a cire min hannu, suna duka na suna ƙara. To ni kuma da na ji abin nasu kamar da gaske ne, wata rana sai na buge kaca ɗin, na ta zan tahiyata. Ina shigewa cikin dawoyi ga kaca ɗin in haɗe in tashi cikin kuyi, sai kawai matar tashi ta kirawo shi ta ce ba ni nan na tsere. Haka sun ka kamo ni, bulala sun ka aro wurin 'yan sanda ta bugun barayi, sun kai ta kashina da ita su huɗu. Suna buguna da ita da kaca, wangai jana wangai jana, jikina sai da sun kai mishi jini jini cikin rariya, sun ka ɓaɓɓarke min kaya tsirara, sun ka tahi da niya, sun ka tahi da ni, sun ka ƙara ɗaure ni ɗin. Sun ka
Ina jin ki.
Sun ka ƙara ɗaure ni ɗin. Haka nan niya na ta hankuri. Sai wata rana na roƙe sun ce dan Allah su cire ni cikin akubar ga, dan Allah. Sun ka ce ai in sun ka sake ni tserewa zan yi wurin yawon karuwanci ne. Na ce duk azabar da kuka bani kun taɓa ganin na ban nan niya? Ba ku taɓa ganin na ba ku ba. Ko zan iya barin ku, ni ba zan iya barin uwata ba. Dan ni na ga cin kashin da ake makaruwai, ba zan iya fuskantar karuwanci ba, balle har yaban shawa. Sun ka gamsu da wannan maganar da ni, ba dan wai sun gamsu da ita ba dai sosai zancewa, kuma sun ɗan gamsu da ita. Sun ka zaunar da ni da shi nashi, sun ka ce min duk ni sake na ƙara baro gidan miji ba su ba ni, ko kashe ni zai yi in zauna can niya. Kuma duk gaban shi sai sun ka ce min duk kashin da za yi man ya min in dai hannu sake ni mai ba daidai ba. Sun ka sai mai bulala sun ka haɗa da ita, sun ka haɗa shi da ita, sun kai min ɗinki biyu. Sai ya ce baƙar karya. Sai baban namu ya ce in tahi gidan mai ɗin can Sabon Birni a dinga bani 5,000. Ni kuma 5,000 ɗin ba ni ba su nake so ba, shi yasa ni ce ni gwanda kuɗin nan da za su dinga bani su raba ni da wannan aure ɗin. Haka ni koma wata na 4 can niya suna baka ni kuɗi ɗin, ni kuma ni ce waɗanga ma kuɗin su ne ma za su ƙara bani shawa in ƙara lalata rayuwata, ko ma tana shirin lalacewa in ƙara lalata. Don kashin kuɗi ga 'ya mace tamkar lalata ta ne ya kai, inda ba wata sana'a nake ba, cikin daji ne, ba wata sana'a nake mai ƙwari ba. Hakan gani ta tahowa ta ni dawo wurin su, Saboda kashedin da sun kai min ba su ba ni in wuce gaba ga ƙaura akwai daba ɓarayi in haɗa cikinta, illa in fara ɗauka eke eke ni ce Ubangiji Allah ya tsare ni. Har na da tahiyata na ɗaga waya sa'ilin ina da waya ni kira abokiyata ta ce min dan Allah Aisha ga ki tai ko ina ki je wurin wan mamaku inda dai tana da waya. Ni tai wurin shi wata na ɗaya wata na biyu duk ya tahiyan masu magana su ce ban masu maganan nan niya. Har haka nan niya shi ma ya gaji yana kuka ya ce gaskiya shi bai san ala zai yi ba. Wajen uwa yake ya kirawo mutumin nan ya yi mai magana ya yi mai nasiha to bai ji ba in hankuri haka nan in koma. Ni koma na ƙara dawowa wurin sun ce gidan mahaifina ne kuma ina da gado ga da ciki. Sai sun ka bi cikin gari suna cewa na ce a raba gado a bani gado na, na ce a bani gado na in ta tahiya ta wurin yawon karuwanci. Sun ka ja ni sun ka kai ni cikin ɗakin mahaifina sun ka ɗaɗɗaure ni. Babbar taya ta titiri haka sun ka sa kata tsakiya nake sun ka sa kata sun ka ɗaɗɗaure ni cikinta. Haka ne ta rayuwa sai in za a ban abinci a buɗe ni. Wata rana ba su ban abinci ba sai na kucce na je wurin yan mahaifina ta bani abinci mancewa sun kai da ni ba su ban abinci ba rana. Dare ya yi ni kuma na kakkace na ta tahiya. Da ni tahi sai ni ce ni wallahi tabbas in dai hakan gaza a dinga man sai dai in ta tahiyata duk inda Allah ya kaɗa ni haka Allah ya jarabta da bawan shi. Sai sun ka ce min to wallahi in san da cewa ba ni ba zuwa ko ina da ko ina. Haka sun kai ta wahal da ni sun kai ta wahal da ni sun ka ƙara maidar da ni. Ina da kawu Sakkwato wan mamata ni tahi wurin shi. Da ni tahi wurin shi ɗin sai ya ce min ƴan uwana sun kirawo shi sun ce za su raba aure ɗin in koma. Da ni koma ɗin sai sun ka ƙara ɗaure ni da kaca da mari sun ka babbani kashi. Duk ga wuri nan duk sun jijji min bayana duk sun ka ji ƙara jijji mini. Sun ka maidar da ni kuma da na gaji. Rana sai mijin nawa da ce in mai abinci ni ce ni kuma ban iya dakan hwara ɗin nan. Sai ya bani kashi ban da lahiya ni kuma na ta tahowa ta nan Gusau. Na kawo kukana.
Da kin ka zo a nan Gusau, kina da 'yan uwa a Gusau?
Gaskiya ba ni da 'yan uwa sai dai abokiyar mahaifiyata da sun ka taso tun suna yara tare. Na roƙe ta ta banni wurinta har in warke ɗin kana zan ta tafiyata. Kaga tausayi na ta dinga kai na asibiti har na samu sauƙi na warke. Kanan ni kuma na kawo kukana a nan niya. Ina roƙon dan Allah a taimaka man a ceci rayuwata ga da shiga haɗari. Dan Allah a taimaka mani a raba ni da wannan bala'in da nake ciki. Allah ya taimake ni.
Muna godiya. Yanzu idan ba a fata a tsakanin ku da shiya, me kika ji a ranki?
Gaskiya ba ni jin komi ni dai illa tsanuwar shi kullum ita ce take ƙara shiga ta cikin zuciya. Ba abin da nake so ni illa kawai ya rabu da ni ya sawwaƙe min ya samu wadda yake so ni ma Allah ya bani wanda nake so.
Yanzu lokacin kwanan ki nawa a Gusau?
Gaskiya yanzu ina iya kasancewa kusan sati na 2.
Tun bayan da kin ka zo a nan, so nawa zo nan ne ko ya kira ki waya?
Saboda ni dai ban da waya don na san da cewa ba ma biɗata zai yi ba, kuma 'yan uwana ban taɓa jin sun biɗe ni ba.
Shi ma idan kin ka zo garin ku ko kin ka je wuri yana kiran ki ko dai?
Gaskiya bai kira sai himma 'yan uwayena sun ta neman shi.
Duk irin daɗewar da zaki yi ki je wani wuri.
Wallahi har wata 6 na yi cikin kasuwar daji bai taɓa tahowa ba sai da sun ka roƙe shi ya taho ya tahi da niya.
To masu kallon mu, da fatan mun ɗauki darasi, haka zalika za mu nishaɗantu da labarin wannan baiwar Allah da ya zo muku a daidai wannan lokaci. Kuma a daidai wannan lokaci za mu naɗe tabarmar shirin namu sakamakon karatowar lokaci. A madadin kafatanin abokanan aiki daga sashen labarai.
A madadin kafatanin abokanan aiki daga sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Tozali TV, ni Shamsiya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.